To bari akramakallah in maka tambaya.
Na'am.
Ka yadda da hadisin nan da ake ce da shi hadisin kursi ne ko kursi ko?
Matsala ne na saɓani, ina cikin wanda ingantaccen hadisul kursi na yadda da shi, wanda bai inganta ba ban yadda da shi ba. A hadisul kursi akwai masu ganin duka ba su inganta ba a cikin malaman hadisi. Akwai masu ganin wasu sun ingantattu ne, wasu ba ingantattu ba.
A gwajin ka kai ingantacce ne?
Ai ba za mu ce hadisi ingantacce ba ne sai mun ji isnadin shi, mun yi sabrin rijalin shi, mun ji watan isnadin mazajen da ke cikin
Malam, na san ka san inda na fuskanta, amma bari in baka.
Na.
Menene Ubangiji ya fara halitta cikin halicce haliccensa?
Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kai sauri kace ba za ka yarda da hadisin kursi ba, don saboda duk wani hadisi kursi wanda ya fito straight daga wajen Ubangiji, ba sunna ne na manzon Allah ba, ba kuma manzon Allah ya faɗa ba, abin da Ubangiji ya faɗa shi muke kira hadisi kursi. Ubangiji yana gaya manzonsa cewa abin da na fara halitta ita ce alkalami. Da na halicci alkalami kuma sai na ce mata ta yi rubutu. Ta ce me za ta rubuta? Na ce mata ta rubuta abubuwan da nake nufi. A cikin wannan alkalamin ya rubuta za a yi mala'iku, za a yi aljannu, za a yi ‘yan adam, za a yi aljanna, za a yi wuta, za a yi saurai. Har a cikin wannan alkalamin ya rubuta za a haife ka, za a haife ni, za a haifi manzon Allah, za a yi Annabi Ibrahim.
A'a, a'a, don Allah ku riƙa ladabi don Allah. A ni kai manzon Allah, a daina irin wannan magana.
Saboda
je wurin bayin Allah na gari su riƙa koya muku ladabi tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a cewa ni kai manzon Allah. An tambayi ɗaya daga cikin sahabbai aka ce kai da manzon Allah wane ne babba? Yace manzon Allah ne babba, ni ne mai shekaru da yawa. Haka ake ladabi tare da janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadaransa tana buƙatar ladabi.
To saboda haka Ubangiji bai halicci
A'a, a kar a sa shi cikin rububi shine nake nufi. Kana maganar rububi ne yanzu, shi ba a sa shi cikin rububi. Amma ba na so in ja wannan maganar, ina so in maka bayani akan na ɗaya dai zan ƙara maka ilimi ma. Wannan hadisin ba a hadisin kudusi ba kawai, ya zo a hadisin nabawi ma, ba kudusi ba. To amma duk ingancin mazajen hadisin ba su kai ingancin mazajen hadisin Musannafu Abdurrazzaq ba, aljuz'ul mafqud ɗinsa, wanda hadisi ne tsakanin Abdurrazzaq da manzon Allah mutum huɗu ne. Waɗannan mutane hudun Qatada ne da Muhammad ibn al-Munkadir da Jabir ibn Abdullahi. Duka waɗannan manyan mazaje ne wanda malaman hadisi kan ce masu jawazul qantara, wanda sukan ce la yus'alu anhum, ba a tambaya a kansu dukansu. To waɗannan mutanen watan guda biyun kenan, dan Jabir da ma sahabi ne, Muhammad ibn Munkadir kuma shine malamin Imam Malik, malamin mu mai mazhaban Malikiya. To hadisin su ya tabbatar cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, hasken manzon Allah shine farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta.
To kamar wani da wani
Saboda kuma ina so in tambaye ka, yana cikin hadisin Jabir kamar yadda nace a cikin Musannaf Abdurrazzaq, shi alƙalam din, to maganan kuma wa aka halitta da shi da maganan da Allah ya yi ma alƙalamin ya ce fa qala lahu uktub qala ma za aktubu, shi wannan maganan wa aka riga halitta? Sai da aka halicci kalam sannan aka halicci maganan da Allah ya yi da kalam din, ko maganan da kalam din ya yi da Allah?
Ban gane fa abin da kuke magana fa, shi Ubangiji ya ce abin da ya fara halitta.
Shine nace to shi wannan magana din da Allah ya yi To shi maganan da kalam din yayi da Allah ya amsa ma Allah da sauransu, da maganan da aka yi, shi magana kansa.
ba mu muka ce ba.
Shi kuma yaushe Allah ya halicce shi?
A'a, alkalami ne.
A maganan.
Maganan me?
A ba an yi magana ba da aka halicci alkalamin?
Yanzu malai idan nace ɗauki alkalami, nace zuwa ga ka rubuta zuwa ga Adamu Tanko ABC Yola.
To tun da na rubuta zuwa ga, bari in shiga da kai cikin falsafan da na san baka santa ba. Tun da na rubuta zuwa ga Adamu Tanko, to akwai zuwa ga, akwai Adamu, akwai Tanko, akwai ABC, akwai Yola. Da babu su ba za a rubuta su ba. Akwai bambanci tsakanin alwujudul ilmi da alfubutul aini. Alwujudul ilmi samuwan abu cikin ilimin Ubangiji, as-subutul aini bayyanan abu a wannan duniya. Bari in ƙara maka karatu. A alamu zarri, Annabi Adamu alaihi salam sun yi jayayya da Annabi Musa. Annabi Musa yake cewa kai ne wanda ka fitar da mu daga aljanna. Ya ce a'a, ya zaka tume ni akan abin da Allah ya kaddara mun tun kafin halitta na da shekara kaza. Alamu zarri kafin a halicci Annabi Musa. A alamu zarri Annabi Adamu ya ga Annabi Dawuda alaihi salam, wa bisin watan kyawun idaniyansa ya bashi sha'awa. A alamu zarri ya ga Annabi Dawuda, Annabi Dawudan da aka haife shi bayan da shekara dubu kaza, ya gan shi har ya bashi sha'awa, ya tambaye shi Allah, shin wannan shekara nawa ka yanke mashi? Ya ce ya rasu ya Ubangiji, ai Allah ya gaya mashi, ya manzo na yanke mashi shekaru kaza ne. Ya ce Allah ka ɗiba cikin nawa ka ƙara masa. Ya ga Annabi Dawuda aka yi magana a kansa a can alamu zarri kafin halitta. So da kaga ashe akwai ma wasu alamu ma, shi kanshi tsarin halittar ma da Abubuwan suke, kana bukatan ka dan kutsa ciki kaɗan ka gane bambancin alwujudul ilmi da as-subutul aini kafin kai magana.
Da wani haske aka halicci manzon Allah?
Na'am.
Da wani haske?
Hasken Ubangiji.
To abinda manzo Allah yake faɗa shine Turawa suna son annabinsu, suna yabonsa har suka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba, har suka kai shi ma suka danganta shi da Allah. Baka gani yanzu kuna maganan annabi an kirkiro shi ne daga hasken jikin Allah, ba kwa so, baka ga kun nufi wannan matsayi inda za ku je ku danganta shi da Allah kenan?
Ruhi daga ina yake?
A ni na sani?
Tambayan ka nake yi.
A ban sani.
To ruhi daga wurin Ubangiji yake. Kulin ruhu min amri rabbi. Mutum ba zama mutum sai an saka mashi wannan ruhin kayan Ubangijin sannan ya zama mutum.
To ashe kai ma kana da shi kenan.
Ba tun da ka gani ina raye ina da ruhi, kai ma kana da ruhi.
To shine abin da muke To amma ko abin da kuke so ku nuna kamar shi halitta din na manzon Allah din kamar daga Allah ne ya fito da jikinsa ya je.
Ruhi shine rai. A'udhu billahi, kai ku ne masu ganin Allah jiki, shi yasa kuke kallon abin jiki da kaza da kaza. Mu ba ma kallon Allah jiki, saboda haka tsarin ba tsarin jiki bane, ya bar nan ya je can. Allah lamarinsa ya wuce a ciro abu daga nan a kai can. Lamarin Allah ba haka bane. Wannan ma qadarullah haka qadari, wanda ba su fahimci Allah ba su ne suke fahimtan Allah a haka, su riƙa tunanin gaban ya cire wani abu daga sashin shi ya ba wani sashi.
Ai dukkan mu ba mu da kwakwalwan tunani yadda Ubangiji yake. Kowa manzon Allah Ubangiji ya tambaye shi ya nake, yace duk tunani tunani ba zai tuna ka ba, zace zace ba zai tuna ka ba.
To ni dai ban san wannan hadisin da kake faɗi ba. Ina son ka tare da ilimi a inda yake.
Ka tambaye su kullum.
Amma ni na san ba Ubangiji ya tambaye shi ba, kila da ka ce min wasu sun tambaye shi da kila na yadda. Amma Ubangiji ya tambaye shi ya nake, ban san wannan karatun ba, sai da Allah a kare ni da ilimi.
To a kana makalla lokaci yana yi mana. Annabi mutum ne ko ba mutum ba ne?
Annabi mutum ne sallallahu alaihi wasallam, ba kaman kowa ba.
A to ai dama ai gwamna daidai yake da mu.
A ai wannan maganan gwamnan banza, ana magana annabi kana gwamna. To ana magana annabi ustazu, dakata dakata, annabi ake magana. Ya kamata mu ƙara ladabi. Kaga inda muke shan bamban da mu da duk wani mu. In aka ce annabi mu natsuwa muke yi. Ba kuma mu ƙara tuna kowa, ba kuma mu san ai maganan kowa ko a kamanta da kowa. Saboda haka an ce annabi sallallahu alaihi wasallam, to annabi mutum ne na daban sallallahu alaihi wasallam. Shi in ana magana fitar da shi ake yi, ba a sa shi cikin zirin sauran mutane, ni da kai da sauran jama'a. Ina fatan ka fahimci wannan.
Akwai wani malamin ku a gurguje wanda nake so in faɗa, ɗan ɗariƙa ne. Muna zaune da shi, shine na ja mishi wani hadisi, na ce ga abinda hadisi abinda manzo Allah ya faɗa, sai ya ɗauki takalminsa da hulan sai saka ya ce a'udhu billahi, kafi ƙarfi na. Baka ce malam ya ce ba, baka ce Modibo ya ce ba, baka ce Shehu ya ce ba, ka shige ka tafi har wajen manzon Allah ka je ka ce manzon Allah ya ce, to ai ni kan kafi ƙarfi na.
Wannan labari ka faɗa, labari kuma ya tamilu sidka wal kaziba. Zai iya zama magana da ka faɗan nan gaskiya kake, zai iya zama ƙarya kake yi. Mutumin da kai magana da shi zai iya zama mai hankali ne, zai iya zama mahaukaci ne, zai iya zama malami ne, zai iya zama jahili ne. Saboda haka wannan baya nufin komai.
To shikenan, wani kira za ka yi wa jama'a irin mu?
Kiran da zan ma jama'a irin ku gaskiya, duk da tambayoyin ma ba su kare ba, ina roƙon ka bani minti 5 ne a ƙarasa shi tambaya na huɗu din.
Wallahi za a yi labarun turanci yanzu.
Eh to gaskiya ne. To gaskiya kiran da zan ma jama'a da irin ku da sauran ma jama'a gaba ɗaya shine a nemi ilimi. Kuma a je a ɗauki ilimi wurin malamai. Ilimi ba a takarda ake saya a karanta ba, ana zuwa wurin masu shi ne a ɗauke shi. Wanda ya ce zai sai takarda ya karanta, to babu shakka zai ɓace ya kasa gane inda karatu ya nufa. In ya karanta Fatiha da kyau, in an zo Bakara zai ce alam zalikal kitabu, dan ba a garanta alif lam mim sai a gaban malami.
Kama duk malamin da aka je gabansa karatu, in ba malamin ɗariƙa ba a wajen ku bai je ya karatu ba?
A'a, malami mai ilimi na gaskiya, wanda mai tsoron Allah, wanda tsoron Allah shi yake tafiya tare da iliminsa, kowane ne za a ɗauki ilimi a gabansa.
To mun gode a karama kalla. Dama ina son tambayi tarihinka, amma akwai wani abin da nake tunani, kana lecturing a university ne?
Kamar haka wai ake cewa.